بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. إن شاء الله تعالى yau za mu gabatar da wata takaitacciyan saƙo ko kuma nasiha ko kuma tunatarwa zuwa ga waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna. Saboda in kai ahlus sunna ne, kana jin cewa kai ahlus sunna ne, to aƙalla nasihan da za mu iya maka a farko kafin mu shiga faɗakarwa da tunatarwa akan abin da muke so mu yi magana a kansa shine ya kamata ka sani cewa ita sunna ana saninta ne ta hanyar karatu. Sunna in dai sunna manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ne kenan, ba sunnan son zuciya da son rai ba, to dole ne ana saninta ne ta hanyar karatu. To in ko haka ne, to a matsayinka na wanda kake kiran kanka ahlus sunna, to ya kamata kafin ka yi magana akan wani abu, kafin ka yi hukunci akan wani abu, ya kamata ka bincika a ɓangaren ilimi. In kai ba za ka iya bincika ba, ka yi wa malaminka magana wadda ya yi karatu da zai iya bincike shi, ya je ya bincika maka. Ka tambaye shi, shin kaza menene hukuncinsa a wurinmu? Kai ɗan sunna ne, ka san shi a wurinka a matsayinka na ɗan sunna. To amma abun takaici, abun baƙin ciki shine za mu ga wadda yake kiran kansa ahlus sunna, akwai wasu abubuwa waɗanda sunnoni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sunnoni ne na sahabbai, sunnoni ne na arbabul mazahib da muke da su, amma kuma al'ummar musulmi a wannan lokaci namu, a wannan zamani namu, sun nisance su, sun guje su, ba sa aikata su. Bilhassali ma ba wannan ne kaɗai abun baƙin cikin ba, shine wadda ya kasance yana aikata su abun suka ne, abun tuhuma ne, abun a jefe shi ne da baƙaƙen maganganu, imma a ce masa ɗan bid'a ko kuma a ce masa ɗan shi'a, ga wadda yake tsoron a jefe shi da kalman shi'a kenan, musamman waɗanda suke ƙoƙarin aikata sunna cikin waɗanda suke ahlus sunna ɗin ne. Saboda ya kamata kuma mu fahimta cewa su ahlus sunna sun kasu kashi biyu. Muna da ahlus sunna waɗanda suke mabiya makarantan sahabbai, waɗannan su ne muke kira da ahlus sunna kashi na farko. Sai kuma a cikinsu akwai wasu waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna, su ma suka ɓallo, waɗanda su ne mabiya sunnan Ibn Taymiyyah, wadda ba sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi suke bi ba, ba kuma sunnan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi suke bi ba. Saboda hatta a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai abun da Ibn Taymiyyah ya yi ikrarin sa ko kuma ya tabbatar ko ya kore shi suke amfani da shi. Ko da ya tabbata a wurin dukkan musulmi, malaman sunna sun tabbatar, malaman mabiya makarantar sahabbai kenan, malaman shi'a sun tabbatar, dukkan musulmi sun yi ittifaki akan wani abu, amma inda Ibn Taymiyyah ya kore ko kuma ya tabbatar, to sai kaga nasa za su ɗauka su bar na al'ummar musulmi, duk da an samu ittifaki a kansa. Ko da ku kore wanda ya yin ko tabbatar wanda ya yin bai da wani dalili da ya bayar, kawai bisa son zuciya ne. Kamar yadda wanda ya dubi ya karanci Minhajus Sunna zai fahimci haka, cewa ya gina shi ne akan ra'ayi da son zuciya kawai. Almuhim ko ma ta yaya ne a wurinsa shine ya kare abin da yake so ya kare, ya gina abin da yake so ya gina akai, ya wuce ya ƙara wuta. To kaga wannan kuma ba hanya ne na mutanen kirki ba, mutanen kirki ba haka suke ba. To nasihar da zan maka shine, alal aƙalla ko ba komai, ko a makarantar Ibn Taymiyyah ka tsaya ka karanta abin da ya ce. Wannan ina magana da kashi na biyu kenan cikin 'yan sunna. Kai a matsayinka na wadda kake bin Ibn Taymiyyah, ka bincika ka ji me Ibn Taymiyyah ya ce akan kaza, sai kai hukunci. Amma abun takaicin shine zaka samu Ibn Taymiyyah yayi magana akan wani abu, ya hukunta shi cewa halal ne, ya halatta, sunna ne mai kyau kyakkyawa, manzon Allah ya aikata, sahabbai sun aikata, tabi'ai sun aikata, da sauran bayin Allah da sun aikata. Amma kuma sai kaga wasu, tunda shi ma bai aikatawa, sai kaga mabiyansa su ma ba sa aikatawa. Wannan kuma za mu gani cewa a aikace shine ya bayyana mana wannan hakika din, inda ya tabbatar mana da wani abu wanda in muka dubi waƙi'i a fili, a zahiri, za mu ga cewa shi bai aikata ba, kuma mutanen da suke bin sa ba sa aikatawa, duk da cewa ya tabbatar da cewa sunna ne. Wannan kenan. In muka tafi cikin Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, a juz'insa na 20, za ka ga inda ya kawo wannan hakika ɗin.
Ya kawo wannan hakika din a fili kaman hasken rana, wadda ya kawo ne a juz'insa na 22, juz'insa na 22, inda zaka ga inda yake cewa wasu ila amman yabsutu sajjadata fil jami' wa yusalli alaiha. An tambayi Ibn Taymiya cewa akan wanda yake shimfiɗa sallaya yayi sallah akan ta, hal ma fa'alahu biɗa am la? Shin abun da yake aikata wannan biɗa ne ko ba biɗa ba? Fa ajaba, sai ba da amsa da cewa alhamdulillahi rabbil alamin, wa amma salatu ala sajjada. Shin ita sallah, abun da ya shafi sallah akan sujjada, akan sajjada ko akan sallaya ko akan darduma, sai ke cewa bi haythu yataharra al musalli dhalika, ta yadda mai yin sallah zai ɗauke kowane lokaci zai riƙa yin sallah akan sajjada, akan darduma. Sai ke cewa falam takun hadhihi sunnatu salaf, wannan ba sunna ce ta magabata ba. Wannan kenan minal muhajirina wal ansar, muhajirai ba su aikatawa, haka nan ansar ba su kasance suna aikata wannan aiki ba. Sai ke cewa wa man ba'dahum, haka nan waɗanda suka biyo bayan su ma ba su aikatawa, min at-tabi'ina lahum bi ihsanin ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, da waɗanda suka biyo bayan su, da kyautatawa bayan zamani na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kenan, na tabi'ai da kuma waɗanda suka biyo bayan tabi'ai. Sai ke cewa balkanu akan, to yanzu in ba sa sallah akan tabarma ko sallaya ko darduma ko wani shimfiɗi, akan me suke sallah? Sai ke cewa balkanu yusalluna fil masjid, sun kasance suna yin sallah ne a masallaci. Muhallu shahidin mu shine alal ard, akan ƙasa. Kaga kenan yanzu in ka je kana shimfiɗa sallaya ko darduma ko wani abun da ya kama da haka, amma ba ka yin sujada akan ƙasa, to kaga wannan biɗa kake aikatawa, kuma biɗa zalala ce kamar yadda kuka saba faɗa, kuma dukkan zalala finnar. To kaga wannan kenan. Sai yake ci gaba da cewa a ƙarshen wannan fakara ɗin yake cewa amma alimta, wadda ya kawo wata kissa ce wadda bari mu karanta. Sai yake cewa da ya ci gaba daga wannan kenan, sai yake cewa la yattakhidh ahaduhum sajjada, as-sajjada ta kenan, yahtassu bis salati alaiha. Ɗaya daga cikin sahabbai ko waɗanda suka biyo bayan sahabbai ba sa ɗaukan sallaya ko darduma ko sajjada ko abun da yayi kama da su, tunda wani la'alla ya iya cewa to ai babu su ne a lokacin. A'a, akwai makwafin su, ko da babu irin wanda muke kerawa a yanzu, akwai shimfiɗu a wancan lokacin, ba sa ɗaukan su su dinga yin sallah a kai. Sai ke cewa wa qad ruya anna Abdurrahman, an rawaito cewa shi Abdurrahman bin al-Mahdi dan Mahdi, lamma qadima al-Madina, yayin da ya zo Madina, shi wane Abdurrahman bin Mahdi kenan, me ya faru? Sai yake cewa basada sajjada, ya shimfiɗa sallaya akan zai yi sallah, darduma akan zai yi sallah. Sai yake cewa fa amara Malik bi habsihi, sai Malik ya sa aka kama shi aka rufe shi. Me ya aikata? Laifin me yayi? Ya shimfiɗa sallaya a masallaci zai yi sallah. Sai yake cewa faqila lahu, sai aka ce masa wa shi Malik, innahu Abdurrahman bin Mahdi, wannan fa Abdurrahman dan Mahdi ne, ta yaya zaka sa a kama shi? Sai Malik ya kafa hujja da cewa amma alimta an sajjada fi masjidina biɗa, shin baka san shimfiɗa sallaya a masallacin mu biɗa ba ne? Kaga kenan a lokacin Malik a Madina duk wanda ya zo shimfiɗa sallaya a masallaci zai sallah, kama shi ake a rufe, kamar yadda ya faru da Abdurrahman dan Mahdi. Wannan kenan, duk da girman matsayin mahaifinsa amma bai sa aka ɗaga masa kafa ba saboda abin da ya aikata biɗa ne. Wannan kenan. In kuma kai gaba ka sauko fakara na biyu ka shiga cikinsa, zaka ga inda yake bayyana cewa fa hadha bayyana anna sujudahu, wannan ya bayyana maka cewa wannan bayanin da ya koro kenan cewa sujudansa kana ala tin, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya kasance yana yin sujuda ne, yana yin sujuda akan tabo, akan laka kenan. To wannan kenan. Sai yake cewa wa kana masjiduhu, wannan zai zama masallacinsa kenan, tunda zai zama ismul makan ne. Kana masjiduhu, masallacinsa ya kasance masqufan bi jaridin nakhl, an yi masa rafta ne, an yi masa rufi ne da wannan itatuwan dibinon nan wadda ganyen dibino ke jiki. Sai ke cewa yanzilu minhul matar, wadda ruwa yana sauka akan a cikin, yana sauka cikin masallacin kenan, tunda wannan abun dibino baya tara ruwa. Sai ke cewa fakana masjadahu, wannan shine masjid din kenan wadda zai zama wurin sujada. Sai ke cewa fakana masjadahu, abun sujadansa ya kasance ne min jinsil ard, daga jinsin ƙasa ne. Bi ma'ana shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana yin sujada ne akan ƙasa ko akan jinsin ƙasa.
Inda wannan hakika din ya zama na cewa ta bayyana a gare mu kaman hasken rana, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai kasance yana yin sujada akan komai ba face akan ƙasa ko abin da yake jinsin ƙasa mutlaqan a cikin masallacinsa. To kaga kenan duk wanda yake ikirarin cewa shi dan sunna ne, to ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi mabubbugan sunna ya kasance yana aikatawa. Kaga in aka ga kana aikata wani abu, to sai dai a nema maka wani masaukin, kuma ba dai a saka a gidan sunna ba. To wannan kenan. To kaga wannan na farko kenan. Na biyu kuma, abun da ya kasance mafi munin a wurinsu shine in suka ga mutum yana aikatawa, sai ya zama suna tuhumansa ko suna jifansa da maganganu marasa daɗi, wadda wannan abun bakin ciki ne, abun takaici ga wanda ke kiran kansa ahlus sunna kuma ya zama yana aikata irin wannan. Zai zama yanzu yana umarni da mummuna, yana hani da kyakkyawa, tunda mai aikata sunna yana zagin sa, hana shi yake yi. Wadda kuma baya, shi kuma baya aikatawa, kaga kenan yanzu wadda bai aikata ba kuma yana hana mai aikatawa, kaga zai zama yana aiki ne da yana umarni ne da mummuna, yana kuma hani da kyakkyawa. To kaga kenan wannan wani mummunan abu ne wanda dama yana cikin alamomin tashin kiyama, kamar yadda hadisai suka bamu labarin cewa za a wayi gari mutane kyakkyawa zai zama mummuna a wurinsu, mummuna kuma zai zama kyakkyawa a wurinsu, wanda wa iyazu billahi muna fatan waɗanda suke da irin wannan halin su gyara. In ba su sani ba ne yanzu sun sani cewa sunna ne sujuda akan ƙasa. Don haka in ka ga mutum ɗan shi'a ne ko ɗan menene yana sallah akan, yana sujuda akan ƙasa, to ka masa barka, ka masa barka cewa yana aikata sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da kuma sunnan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. To kaga wannan abu ne mai kyau da ya kamata kowa ya ɗauka ya yi aiki da shi. Alal aƙal in kai ba za ka aikata ba ma, ka bar wanda zai aikata ya aikata. Ba a ce dole sai ka zo ka aikata ba, amma wanda zai aikata ka bar shi aikata hankali kwance ba tare da yana da wani matsala ba. To wannan kenan, insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Muna fatan Allah ta'ala ya ƙara bayyana mana irin waɗannan haƙiƙoƙi, ya kuma ba mu ikon amfani da su, domin mu tabbata cewa in muna kiran kanmu ahlus sunna ne, mu tabbata cewa mu ahlus sunna din ne da gaske, tunda ba ma hana su aikata sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ta wannan ɓangare kenan. Ta ɓangare na biyu kuma muna fatan Allah ya karɓi ibadunmu na wannan wata, ya kuma sanya mu a cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai alfarma. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.